Hausa, ko da me ka zo an fika. Kano ta Dabo tumbin giwa.
Allah Ubangiji mai kowa, sarki tabarar baiwa.
Alaikum masu kallo da sauraron mu na wannan tasha mai albarka mai suna Zauren Baba TV. A yau, kamar yadda kuke kallo, mun yi tattaki zuwa kasuwar bakin Rimi, ko a ce Jambulo ko bakin asibiti, inda muka zo muka ga yadda mutane suke gudanar da kasuwancin su da al'amuran su.
Kano garin saye da sayarwa, a jalla ta Dabo babbar Hausa. Ko da me ka zo an fika. Kano ta Dabo tumbin giwa.
Kano garin saye da sayarwa tun zamanin zuwan Larabawa, tun zamanin Shehu Magiliya an san mu kan saye da sayarwa. Waɗanda sun ka kawo saƙon manzan wa adali ɗan baiwa, jalla uwar jihohin Hausa mai tambari da
Sanin kowa ne gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ba da damar mutane su walwala a cikin sati sau biyu, wato ranar Alhamis da ranar Litinin.
To, salamu alaikum, sunana Muhammad Abdullahi, ni ne ciyaman na wannan kasuwa. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne mu kanmu in banda yanayi na dole da muke sai da kayan abinci, ba za ga mun fito mun zo mun zauna ba, saboda yanayi ne da yanayin yadda cutar take, ba wuya mutum ya kamu da ita. To babu yadda za a yi, abu ne na abinci, kuma ga azumi nan yanki ne na musulmai, dole ne a fito a nemi abin da za a ci a sha. Amma gaskiya ba abu ne mai daɗi wanda za mu yi fatan Allah ya kuma kawo makamancinsa cikin duniya ba. To kawai jan hankalin da zan yi, shugabanni su daina sakaci da ambatan Allah da addu'a kamar yadda ake, su dage da sawa a riƙa yin addu'a. Duk wayannan annobobi Allah zai kawo sauƙinsu a cikin al'umma. Kuma godiya ta musamman ga shi wannan gidan talabijin, fata Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah kuma ya tsare abinki.
Mu babu iyaka, sai dai na tsakuro don kowa.
Kano garin saye da sayarwa, a jalla ta Dabo babbar.
Ina sai da tattasai da tumatir gwalagwaji. Gaskiya ya kamata su yi wani hanzari a kan lamarin nan, saboda an shiga wani hali wanda yake ba shi da daɗi. A tsare ka a gida, ba ci ba sha, babu wadatar komai, ba magani, ba wani abu. So ina ganin wannan ya kamata gwamnati ta tausaya jama'a.
Mijina daga ₦10 zuwa ₦20 a daina ta sau lodi yake yi, kuma yanzu ya tsugune. Sai mun fito mun yi nan mun yi nan sannan muke samu. Don Allah don Annabi a sake mu.
Babbar Hausa, ko da me ka zo an fika. Kano ta Dabo tumbin giwa.
Baje mun gari na Kanawa, mai kasuwar da ta fita kowa. Muke da kasuwa ta Dawanau, Kantin Kwari kuje Hausawa. Muke da kasuwar al'ada Kurmi fa, kasuwar Dukawa, Sabon Garin Kano garimi bayan asibiti ta Kanawa.
Kano garin saye da sayarwa, a jalla ta Dabo babbar.
Abin da ake ɗauka ₦100, yanzu aka ji ce 300 zuwa 500. Ko za ka yi mutane jawabi wannan da
Ga shiga wannan hajiya ita ma yanzu da na ɗauko ta, ta ba abin da rage min mata akan abin da ake bayarwa, ko ba gaskiya bane? Kaga wannan ya danganta ga mutane, ko ba haka bane?
Muke da kasuwar Gama Otal, sannan Tudun Wada san kowa. Muke da kasuwar Mari, yan gora sai kuje saruwa.
Kano garin saye da sayarwa, a jalla ta Dabo babbar Hausa. Ko da me
In ni tela ne, ina zaune a inuwa ina sana'a ina samu. Wani a rana yake kuma kullum sai ya fito. Kamata ya wannan doka ta zama mai sauƙi ga al'umma. In ma wani hukunci za a sa na dole sai ka sa mask, a baka lokaci zuwa wani lokacin. Ni a na ganin kenan.
Yanzu yau ɗin nan daga buɗe garin nan, masu karɓar kaya sun zo sun karɓa, wanda za su kawo suna nan suna waya za su kawo. Komai da komai ya fara tafiya iya ɗan wannan lokaci. Saboda haka kawai abin da ake buƙata yanzu, lokaci a ɗan buɗe gari, al'amura su sassaita, teloli a samu kaya a hannunsu. Kawai shine matsalar teloli yanzu. Da za mu ce gwamnati shine, idan wannan doka ita ce mafi ala ga jama'a, to a ci gaba da yi, ka a sassauta. In kuma akwai hanyar da za a sassauta wa jama'a kuma a rayu, to ya kamata a duba a sassauta wa jama'a.
Muke da masu saukar baƙi, cuɗanyar mu tana burgewa. Karka taɓo fagen malamai, mun san ƙaƙe kudu da arewa.
Kano garin saye da sayarwa, a jalla ta Dabo babbar Hausa. Ko da me ka zo an fika. Kano ta Dabo tumbin